بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Muddathir.
Na'am.
Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 7. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya tashi ya gargaɗi mutanensa, ya tashi ya yi kira zuwa ga Allah. Mun ji yadda farkon al'amarin ya kasance, da yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi ya kirayi gida-gida, dangi-dangi da kuma ɗaiɗaikun family. Kowane ɗaya daga cikinsu Annabi ya gargade shi, ka tsamar da kanka daga azabar Allah, ba zan iya maka komai ba in ka mutu akan kafirci.
Allahu Akbar.
Annabi ya tashi ya isar da wannan saƙo, wadda sanadiyar fara wannan kira da gargaɗi suka tashi suka fara yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum na farko da ya fito fili shine Abu Lahabi. A daidai wajen da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar da saƙon, a wajen ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce ma Annabi, tabban laka alihada jama'atana. Allah ya yi martani ya tabbatar da halakar Abu Lahabi. To kuma dukkan manyan kafirai waɗanda ba su son gaskiya, ba su son tafiya akan gaskiya, ba su son masu gaskiya, kowa sai ya cire fikarsa domin faɗa da addinin Musulunci. Allah ya nusar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan tsarin da zai bi, wadda tsari ne da duk wani mai karantaswa ko mai da'awa ya kamata ya siffanta da haka. Wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujuza fahjur, wa la tamnun tastakthir, wa li rabbika fasbir. Yace kuma duk abin da zai same ka akan wannan hanyar, ka sanya haƙurinka ya zama don Allah. Ya zama ka jure duk abin da zai same ka, kame da al'amarin abin zuwa ga Allah, kai haƙuri, ka dage.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablika.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablik, haƙiƙa an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ce fasabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri akan wannan ƙaryata su da yaƙansu da aka yi, hatta atahum nasruna, har taimakon mu ya zake musu.
Allahu Akbar.
Wala mubaddila li kalimatillah, Allah ce ba wanda ya isa ya canza kalmomin Allah, abin da Allah ya shimfiɗa haka abin zai tafi. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, Allah ce ai labari na manzanni annabawa da suka shuɗe ya zo maka da hanyar da suka bi kuma suka kai zuwa ga gaci. A wani kusa ya ce mishi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, Allah ce kai haƙuri ka jure kamar yadda ulul azmi minar rusul suka yi haƙuri. Yadda Annabi Ibrahim ya yi fama da yadda ya jure, yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi da'awa da yadda ya jure, yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi fama da yadda ya jure. Ko cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi sai ce rahimallahu Musa.
Allahu Akbar.
Yakan ce Allah ya cikin Annabi Musa, fakad udiya bi akthar min haza fa sabara, an cutar da shi sama da yadda aka cutar da ni, ya ce kuma yayi haƙuri. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce to kai ma ka zan mai haƙuri, ka zan mai juriya, ka zan mai dagewa akan tafarki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk waɗannan sifofi ya siffanta da su. Wannan turban a kanta ya tafi, kuma a kanta Allah ya tabbatar da wannan addini nashi, ya kuma ɗaukake shi, ya ƙarfafe shi. Dole kuma idan muna so mu isa zuwa ga nasara, mu ma mu jajurce, mu yi haƙuri kuma mu dage. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 8. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Allah ya ce fa'iza nukira fin naqur, bi ma'ana fa'iza nufika fi sur. An-naqur huwa sur. Allah ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, karatu ya dawo maganan alkiyama,
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
domin shi ne mafi girman al'amari da ɗan adam zai gamu da shi. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. Fa'iza nukira fin naqur, Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, fa zalika yawma idhin yawmun asir. Allah ya ce wannan ranar rana ce mai tsanani wacce take ɗauke da wahalhalu alal kafirina. Allah ya ce ghairu yasir. Allah ya ce amma akan kafirai ba sauƙi, ba sauƙi, ba sauƙi. Fa idza nufika fin naqur, ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kaifa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqama al qarna yantazir mata yu'mar fayanfukh.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce to ni ta yaya zan yi walwala, yaya zan wataya, yaya zan ji daɗi na, wa sahibul qarni qad iltaqama al qarn, bayan mala'ikan da zai busa ƙahon tashin duniya an ba shi ƙahon ya sa a bakinsa, yantazir yana jira, wahala ta fatahu. Annabi ya ce ya kifar da kansa, Yana sauraro a ce ka busa, ya busa. Yantazir mata yi umar, yana jiran kawai yaushe za a ce ya busa, fayanfuk, ya busa. Annabi ya ce ni da na san haka, annabi ya ce ta yayi zan wataya a ce a duniya kawai sharholiya ta zan yi? Annabi ya ce yayi haka zai yi? Busa a cikin ƙaho, malamai suka ce wannan busan Ubangiji yana nufin busa na biyu, busan da za a yi domin tashi a tsaya a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, a yi wa mutane hisabi da kuma abubuwan da za su biyo bayan hisabi. Al'amari ne babban al'amari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wadda ya fi kowa hankali a cikin mutane shine wadda yake kwana yake tashi da abinda zai biyo bayan mutuwa, mutuwa da abinda zai biyo bayan mutuwa. Ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai wane ne ya fi dabara, ya fi basira, ya fi hankali? Kala sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda ya fi su yawan ambaton mutuwa, tina mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, ya kuma fi su tanadi da shiri na abunda zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce wannan shi fi kowa hankali, shi ya fi kowa sanin ya kamata a tsakanin waɗanda suka yi imani da Allah. Wurare da yawa za ka ga Allah na kiran alkiyama da sunaye, ko yana siffanta wannan rana ta alkiyaman da sifofi masu ban tsoro, duka saboda bawa ya san abin da ke gaba gare shi. Wani gusa ya ce mata alƙari'a.
القارعة ما القارعة.
Alƙari'a, Allah ya ce mai ɗaga hankali, mai ƙwanƙwasa, wacce take firgitarwa. Wani gusa ya ce mata alhaƙa.
الحاقة ما الحاقة.
Allah ya ce ranar gaskiya da gaskiya. Akwai jan hankali a ciki ko babu? Akwai. Wani gusa ya ce fa'iza ja'ati sakha.
جاءت الصاخة.
Allah ya ce idan wannan rana ta alkiyama ta zo, Allah sai kira ta asakha, tsawa, abunda zai tada hankalin kowa. A wani gusa ya ce mata fa'iza ja'ati tammatul kubra.
جاءت الطامة الكبرى.
Allah ya ce fa'iza ja'ati tammatul kubra, idan uwar masifu ta zo, duk abin da ka taɓa gani a rayuwarka, yaƙi ne, tashin hankali ne, fitina ce, labari ka ji, duk girman musifar, wallahi a gaba ga tashin alkiyama abin da ka ganin ko ka jin wasa ne. Duk abin da kunnenka ya taɓa gaya maka, an yi yaƙin duniya na ɗaya, an yi yaƙin duniya na biyu, an yi kaza, duk abin da ka sani, Allah ya kira alkiyama uwar masifu. Duk wata masifa da ka sani, to masifar ƙarama ce a ganga da abin da zai faru a ranar alkiyama. Duka wannan Ubangiji ya kirayi bayi ne, ya ja hankalin bayi ne, saboda bayi su lura, su lura da abunda yake gaba gare su. Fa'iza ja'ati tammatul kubra, Allah ce idan uwar masifu ta zo, wannan uwar masifu ita ce alkiyama, ranar keke da keke. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani za ka ga Allah yana siffanta ranar da irin yanayi da za ta zo da shi. Ita ƙasa, ita duniyar kanta, ita duniyar kanta, Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Allah ya ce idan mai afkuwa ta afku,
ليس لوقعتها كاذبة.
Laisa liwaqa'atiha kadhiba, ay laisa liwaqa'atiha nafsun kadhiba. Allah ce wanda suke cewa ma ƙarya ne ba za a yi tashin duniya ba, Allah ce a wannan ranar ba da su ƙaryata ba.
خافضة رافعة.
Khafidatur rafi'a, Allah ce tana kaskantar da waɗansu, tana ɗaukaka waɗansu. Wani ko a masallaci baka so ka yi sahu da shi, daga ran da aka yi tashin alkiyama ya zama yallaɓoi. Wani kuma yallaɓoi ne, daga inda aka yi tashin alkiyama ya zama asararre. Khafidatun, Allah ya ce tana kaskantar da waɗansu. Wani mai daraja ne, kuna ganin shi babba ne, mai kima ne, daga inda aka yi tashin alkiyama kuma ya zama kaskantacce. Rafi'a tana ɗaga darajar waɗansu. Wani baka so ma ya zauna kusa da kai, wani baka so in kana magana ya saka baki, saboda kana ganin bayi da komai, kaskantacce ne a rayuwar duniya. To ana tashin alkiyama kuma ya zama yallaɓoi. Sai Allah ya ce
إذا رجت الأرض رجا.
Idza rujjatil ardu rajja. Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, ita duniyar akwai atakin da za a yi mata, wani irin jijjiga da za a ma ita ƙasar ita kanta. Shine ma'anan idza zulzilatil ardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa aka rikita ta iyakar rikitawa, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil Allah.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Idan ta ji wannan jijjigan, wa akhrajatil ardu athqalaha, duk nauyin da ke cikin ta Allah ce za ta amayar da shi. Duk wani gawa zai fito, duk wani ma'adini zai fito, duk abin da ke cikinta da aka ajiye Allah ce za ta hantsilo da shi. Ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, al'imamu Muslim ya fidda hadisin. Annabi ya ce taƙila ardu afladha kabadiha amthalil ustuwan min adh-dhahabi wal fidda. Annabi ya ce ƙasa za ta yi amai na ma'adinan da Allah ya tara a cikinta curi-curi. Annabi ya ce kamar fila-fila haka za ta dinga fito da zinare da azurfa. Hadisin Muslim. Yanzu idan an ji ana tonon ma'adini, ɗan kaka mutum zai samu a ce ya yi kuɗi. Annabi ya ce za ta yi amai na ma'adinai zinare da azurfa. Annabi ya ce yadda ka ga fila haka za ta dinga hantsulo shi a bayan ƙasa, amma duk duniya ba mai bukatarsa. Annabi ya ce fayaji'ul qatil fayaqul, wadda ya taba kisan kai akan kuɗi, ɗan fashi da makami ne, ɗan kidnapping ne, wadda ya taba kashe wani akan kuɗi zai zo ya kalli curin zinare da azurfa ga sunan manya-manya a bayan ƙasa. Fayaqulu sai ce fi hadha qatalt, akan wannan na kashe wani da wani. Wa yaji'ul qati, wadda ya yanke zumuncinsa akan abin duniya. Kasan wani in yana da shi ko yan uwansa bai so ya gani a kusa da shi, wadda zai mori dukiyarsa daga shi sai 'ya'yansa sai matansa sai 'yan uwan matansa. Zai iya ɗaukan ƙanin matarsa ya ɗauki ɗawainiyan karatunsa har waje, amma bai ɗauki ɗawainiyan ɗan babbansa ba. Har matarsa za ka samu tana da motar shiga, amma ƙanin ubansa bai da mashin ɗin hawa. Duk za a haɗu a wannan ranar ai. Za a haɗu. Wa yaji'ul qati, annabi ya ce wadda ya yanke zumunci shi ma zai zo, sai ce fi hadha qata'tu rahimi, akan wannan ne yanke zumunci. Wa yaji'u sariq, annabi ya ce barawo ma zai zo ya kalli dukiya a bayan ƙasa, sai ce fi hadha quti'at yadi, zai ce akan wannan aka yanke mun hannuna. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta yi amai na duk wani abu da aka kunshe a cikinta, gawa ne, mamata ne, ma'adinai ne, duka za ta hantsilo da su. Annabi ya ce fa yadhhabuna Wala ya'khuduna minhu shay'a. Haka kowa zai wuce ya tafi ya bar wannan abun, ba wadda zai ɗauki komai cikin wannan dukiyar, domin a wannan ranan kai ma ka san bayi da amfani. To wani akan wannan abun yasa baya jami'i. Eh, akan wannan abun baya jami'i. Eh, wani akan wannan abin duniyar baya zuwa masallaci, akan wannan abin duniyar alaƙoƙinsa da mutane sun yanke, akan wannan abin duniyar baya karatun addini. Haka ne, wani kasan ko karatun addini, wannan ko karatun addini wai sai yayi ritaya tukunna ya fara karatu.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Haka ne, a addinin da don shi aka yi ka, shi fa addini don shi aka yi ka. Dalilin da ya sa ka ganka a cikin rayuwa, Allah ce don ka yi addini, don ka bauta ma Allah. Sannan kuma ya zama shine ƙarshe a cikin damuwoyinka. Abu kaza ya yiwu, abu kaza ya yiwu, abu kaza ya yiwu, abu kaza ya yiwu. Yau tsakani da Allah shekaranka 30 ko 40 ko 50 a duniya, har yau baka iya karanta Alkur'ani daidai ba. Don Allah ba za ka ji kunya ba? Alkur'anin nan ko na babanka ne, kama babanka adalci, bare na Ubangijinka, wadda 'ya'yanka shi kake so ya shiryar maka da su, bukatunka shi kake so ya biya. Alkur'anin nan maganansa ne, ya saukar da Alkur'anin, ya shar'anta maka, kuma ƙur'ani duk inda ka gan shi da wasali.
Na'am.
Ba sai ka iya nahau kafin ka karanta Alkur'ani ba. Ka iya Turanci, wani ya iya Faransanci, duk jaridar duniya za ka iya ɗauka ka karanta, amma yalla ba za ka iya ɗaukan Alkur'ani ka karanta ba. Kuma da ku haɗu da Allah nan.
Allahu Akbar.
Kuma da ku haɗu da Allah nan. To haka ne, duk abin da ke bayan ƙasa za ta amayar. To wannan abin da ta amayar ɗin, in dama shi ne damuwarka, gashi nan a gabanka, gashi nan a gabanka. Ba shi da amfani, ba shi da rana. Shi yasa damar da muke da ita a rayuwa, 'yan uwa, wallahi ko bacci man sigir annabi ya tashi sai ce alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Godiya ma Allah, ka sake tashi, dama aka sake baka. Akwai tuba, akwai gyara ayyuka, akwai ƙara ayyuka. Sai a ce ana neman fi sabilillahi, fi sabilillahi, kana da ɗan 5 ko 10 ko 20 ɗinka sai ka saka. Daga ran da ka mutu fi sabilillahi ma ya ƙare.
Allahu Akbar.
Ɗan abun da za ka ɗauka ka bayar ɗin shi ma ya yanke. A yi sallah ka ɗan koma bayan fila ka yi nafila raka'a biyu, shi ma ya ƙare. To me yasa tun da sauran rayuwa ba za ka yi ƙoƙari ka tara ayyukan alkhairi ba? Me yasa ba za ka tara ayyukan alkhairi ba? Wa akadu afqalaha wa qala al insanu ma laha.
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Lokacin da duniya ta shiga cikin wannan yanayi, wa qala al insanu ma laha, dan adam zai ce me ya same ta yau, me yake faruwa a duniya? Wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Allah ya ce a wannan ranar ita ma za ta ba da labarinta, duk abin da aka yi a kanta za ta yi bayaninsa daki-daki. Duk abin da aka yi a kanta, a waje kaza wane ya kashe wane, a waje kaza wane ya ɓoye kuɗin wane, a waje kaza wane ya yi zina da wacce, a waje kaza aka yi abu kaza. Yau mai idin tuhaddisu akbaraha, za ta ba da labari. Me ya faru? Bi anna rabbaka awhalaha, Ubangiji ne mata wahayi ce ta yi haka, ta faɗi haka. Za ta faɗa ko ba za ta faɗa ba? Za ta faɗa. Za ta faɗa. Bi anna rabbaka awhalaha, duk abin da aka yi akan ƙasa za ta yi bayani. So in duk duniya babu wanda ya sani, Allah ya sani. Ita ƙasar da aka yi abun a kanta ta sani.
Wannan taruwa da muke da kake gani man sagir, idan don Allah muke yi da neman yardan Allah, duk ran da aka wayi gari gurin da baka nan gun kuka yake ci, inda ake wucewa da aikin, domin sama ake daga ayyukan aiko. Ilaihi yas ilai
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Inda za a wuce da aikin alkhairin zai yi kuka, yau bai ga wani abu ya wuce ba. To shi ma wajen ya san cewa wani yau bayi nan. Shi yasa ran da Fir'auna da Hamana da dukkan mukarrabansa suka mutu, a Ƙur'ani Allah ya ce sama bata yi kuka ba, ƙasa bata yi kuka ba.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ran da Fir'auna da Hamana da duk jama'ansu suka mutu, makiya Allah, Allah ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu, ƙasa da sama ba su yi kukan mutuwansu ba, ashe suna kukan mutuwan bayin Allah. Haka ne. To amma duk wanda yayi wa kansa ne. Duk wanda yayi yayi wa kansa ne. Duk wanda ya bata ya bata ma kanshi. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa.
وبست الجبال بسا.
Allah ya ce duwatsu za a nike su a markaɗe su.
فكانت هباء منبثا.
Fakanat haba'an munbatha, zai zama kamar ƙura shekeke. Yadda kaga hazo yake tashi, yadda kaga ƙura yake tashi, haka za a sheƙe duwatsu duka su lalace, su yi flat da bayan ƙasa. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibal, Allah ce suna tambayanka game da duwatsu, in an yi tashin duniya to yaya makomar duwatsu? Faqul, Allah ce ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheke duwatsu shekewa. Yadda kaga kankara yake melting, haka duwatsu da su lalace. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Wataral jibala, Allah ya ce zaka ga duwatsu tahsabuha jamidatan, zaka ɗauki duwatsun a sandare suke yadda ka san su akan iya takawa a hau. Wa hiya tamurru marra sahab, Allah ya ce suna shudewa ne, suna narkewa ne yadda gajimare yake shudewa.
Allahu Akbar.
Faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa, zai bar wajen fa'a dandalami. La tara fiha iwajan wala amta, ba kwana ba tudu, iya kallonka falale ne, fili ne, duniyar ta zama ta yi lebur. To jama'a, haka duk abin da Allah ya ɗauka cikin Alkur'ani na abun da ya shafi rayuwar duniya a ranar alkiyama, sai a ce ga yadda za a yi da shi, abu kaza ga yadda za a yi da shi. Wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Allah ya ce da duwatsu da ƙasan za a yi musu markaɗa ɗaya. To in kana so hoton abin ya fito maka da kyau, ka je jikin dutse ka tsaya, ka taɓa dutsen ka ji ƙarfinsa. Sai aka ce akwai wata masifa da za ta faru a duniya, wannan dutsen zai dinga lagubewa yana narkewa kamar gari. To kai kuma ba a ranar yaya za ka ji?
Allahu Akbar.
In dai dutse da ƙarfin dutse an baka labarin yadda dutse zai lagube ya sheƙe, to kai kuma mai nama da jijiya da kashi a jikinka ya za ka samu kanka? Duk wannan wa'azi ne, duk wannan wa'azi ne. Wadda ya ga dama ya gyara domin haɗuwa da wannan ranar cikin aminci, wadda bai ga dama ba ya yi ta fantama wasa. To haka sama, idan sama'un fatarat.
إذا السماء انفطرت.
Wani gu ya ce idan sama'un shaqqat.
إذا السماء انشقت.
Sama ita ma za ta kece ta yi bindiga. Duk abin da za ka kalla a duniya, Ubangiji sai da ya ba da irin yanayi da wannan abin zai shiga. Duwatsu ne, koguna ne, kogi-kogi ne, Taurari ne, idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat. To haka za a zo a tara mutane lokacin da za a yi busa. Idan aka yi wannan busa, matakin farko kowa zai tashi daga cikin kabarinsa. Kowa zai tashi. Annabi ya ce duk duniya ne ƙasa za ta fara tsagewa na fito. Alaihi salatu wassalam. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ambata wa ɗan adam wadda za su faru a wannan rana. Abu na farko dai, wannan tashi kowa yakan tashi ne empty, ba riga, ba wando, ba kuɗi, ba komai. Walaƙad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah zai ce walaƙad ji'tumuna furada. Allah zai ce gashi kun zo mun empty kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda na halicce ku. Allah ya ce a karon farko, ran da na zo daban, ran da ka zo daban, ran da wani ya zo daban, lokacin da wani ya zo daban, lokacin da wani, haka da mu koma. Yau a ɗauki wancan mu je mu mai sallah, gobe a ɗauki wancan a je a mai sallah, jibi a ɗauki wancan a mai sallah, gata a zo a ɗauki wannan a mai sallah.
Allahu Akbar.
Walaqad ji'tumuna furada, gashi kun dawo mana empty kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, ay wa taraktum ma a'tainakum wara'a zuhurikum. Allah zai ce gashi duk abin da muka baku a duniyan kun bar shi a duniya, gashi kun zo empty. Wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Alhaji Mustafa yana mana taɗi wani abu da ya faru da wani ɗan uwa. Matar makwabcinsa ne ta tashi da jini cikin dare, tana da tsohon ciki, ba mota da za a kai ta asibiti. Sai suka je suka buga wa makwabcinsu, babban mutum ne haka. Aka fito, yaran gida suka fito, aka ce musu makwabcinsa ne wani, matarsa ba lafiya, tana ta zuban jini, abun ya yi muni, ba abin da za a kai ta asibiti. Ake roƙo don Allah inda mota, inda mota a taimaka a kai matan nan asibiti. To su masu gadi da sauransu ba za su iya zuwa kansa ba. Sai suka je suka tada wa'insu daga cikin 'ya'yansa, sai suka je suka gaya wa daɗi. Dadi ya ce motocin duk an tafi gona da su, ga kuma manyan motocinsa a cikin gidan, kaga wannan ai ba na zuwa asibiti ba ne. Ya ce duk motocin an tafi da su. Shikenan da safe ya fito sai ya ga ƙofar gidan makwabcin mutane a ciki, ya tambaya, aka ce mishi wata mata ce tun jiya take bleeding da daddare ta rasu. Yanzu don Allah wannan motar tana da amfani? Yanzu akwai motar da kimar ta ya kai ba za a ɗauki mai aihuwa a cikinta ba?
Allahu Akbar.
Akwai motar da kimarta ya kai ɗan uwanka musulmi mace mai naƙuda ba za a sata a motar ba? Wallahi abun mai hankali babu motar. To mota dai duk za mu tafi mu bar su. Yau in ma bata ƙare kana nan ba, in baka rabu da motar ma kafin ka bar duniya ba. To Allah zai ce gashi nan kun dawo mun baki ɗaya kamar yadda a karon farko kuka zo. Duk abin da ka gani a duniyan nan, duk abin da ka gani a duniyan nan da ka mallaka, za ka tafi ka bar shi, ko ka yadda ko baka yadda ba.
وكلهم آتيه يوم القيامة
Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ce kowa zai zo tsura ne ranar alkiyama, ba wanda zai tashi da ko biro a hannunsa. So haka Allah ke siffanta alkiyama. Daga cikin sifofin da Allah ke gaya ma bayi na alkiyama shine kuma babu mai taimako a wannan ranar, ba wadda zai sama wani hannu. La haula wala quwwata illa billah. Ba wadda zai shiga hidiman wani, kowa zai tara nashi. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, randa kowace rai za ta zo, Allah ce tana ja in ja, tana kafa dalili akan kanta da kanta. Duk duniya ba wadda zai zo ya tsaya a gaban Allah ce zai yi magana a kanka, duk gatanka, duk duniya kai kuma ba wadda za ka je ka tsaya ka ce za ka yi magana a kansa, ko uwar da ta haife ka ne, ita ma ta zo ta yi magananta da kanta. Allah ya ce haka za a yi, za a yi ko ba da a yi ba? Wallahi tallahi an gama, wallahi an gama. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Inna yawmal fasli, Allah ya ce yawmul fasli, ranar rarrabewa, miqatuhum ajma'in shine wa'adin da aka sa musu na haɗuwa baki ɗayansu. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a, ran da masoyi na keke da keke, masoyi na kud da kud bai iya kulla wa masoyinsa komai. Ba wadda zai taɓuka maka wani abu, ba wadda zai tsaya maka akan wani abu. A wani gu Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah.
Allahu Akbar.
Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wata ini, ku ji tsoron wani ini, la yajzi walidun an waladi, mahaifi bai iya taɓuka ma ɗansa abin da ya haifa komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma abin da aka haifa ɗan bai iya ƙulla ma mahaifan shi komai. Allah ce ku ji tsoron wannan rana. Ka san a duniya ko ba a iya sama hannu akan matsalar ka ba, da a maka jaje. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, ku ji tsoron haɗuwa da wani ini, la yajzi walidun an waladihi, wadda mahaifi bai iya taimaka ma ɗansa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka shi ma ɗa bai iya taimaka wa mahaifin shi da komai. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, duk daren daɗewa da mu ga wannan ranan, za mu ga wannan ranan. Allah sai ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku.
Kar ka ɗauka rayuwar akwai wani abu sakakke, babu. In kana so ka ga hoton duniya da kyau, ka kalli babanka.
Allahu Akbar.
Ka kalla me ya kulla. Babu. Ita duniya za ta iya zuke shekara 50 a shekarunka, wallahi riga mai kyau ma baka saka ba. Wallahi malam, sai ka shekara 50 sun tafi sun tafi, wallahi riga sai wadda ya samu kasa, baka isa kasa wadda kake so ba. Ruwa sai dai ka sha wadda ya samu, baka isa ka sha wadda kake so ba. Abinci sai dai ka ci wadda ya samu, baka isa ka ci wadda kake so ba. Wadda ya shekara 50 a duniya, shekara 50, rayuwar duniya ta ci shekara 50 a rayuwarsa, amma yau ba yi da 10,000 nashi. Mai duniya ta kulla mishi? Mai tama? Yau shekaran ka 50 a duniya ko 60 a duniya, baka da 60,000 naka, baka da buhun masara uku naka, kai wace tsiya ta kulla maka? In kuma baka yi addini ba, baka yi asara ba? In baka yi addini ba, baka yi asara ba? Ka yi asara, wallahi ka yi asara. Ai maganin rayuwar duniya ka yi addini. Abinci, ka tashi ka nemi abincinka, ka rayu kuma gwargwadon yadda Ubangiji ya azurta ka. Ka yi addininka, amma wallahi ba addini, duniya ta daki hancinka. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar rayuwar duniya ta rude ku. Kuma in ka ji ana rayuwar duniyan, ka san wanda bai gane ba sai ya dinga tuno ƙasashen duniya. A rayuwar duniya ba kai duniyan kan wata Bauchi ne. Tun daga aihuwanka har ka mutu, a nan da ka mutu. Kar ka dinga lissafo da kaza kaza da kaza kaza da kaza kaza. Wannan anguwan kunnan nan ne kai duniyan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ana rayuwar duniya, kar ka dinga girgo manyan ƙasashe kana ta lissafin duniya duniya. A kai duniyan ka garin ku, a nan aka haife ka. Tun ran da ka fara tafiya firamare har yau baka taba fita daga gidanku ka je ka dawo baka tsallake kwatami ba. Haka ne. Ka tsaya ka yi addini, ka yi addini. Wurare da yawa haka Allah ke ankararwa. Kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wadda ma ya samu abin da ya samu a duniyan, ya je ƙasar da yake so ya je a duniyan, sai ya yi settling. Ai duniya ina. In ka biye ma wannan, haka za ka yi ta cinye shekarunka baka ga ƙarshen matsalolinka ba. To amma ka rayu gwargwadon arzikinka. Kar neman ka inganta rayuwarka ya sa ka nemi haram, kar ka yadda. Duk inda ka nemo haram, da ka biya, da ka biya. Duk inda ka nemi haram, da ka biya, da ka mayar, da ka mayar, da ka mayar, da ka mayar. Ka rayu gwargwadon arzikinka, ka tsaya ka bauta ma Allah da kyau, ka ci gaba da neman ilimin addini. Kana neman ilimi na zamani da rayuwa da sana'a a bisa ƙa'idodi na shari'a har Allah ya hukuncinsa. To wurare da yawa haka da ka gani, wani bayi iya taimaka ma wani, wani bayi iya taimaka ma wani. Ga sunan wurare da yawa, matsayi daban-daban daban da mutane da su samu kansu a ciki. Amma dai babu wadda zai shiga cikin hidimarka, ba kuma wadda zai taɓuka maka wani abu. Illa man rahimallah, sai wadda Allah ya so shi ya ji kansa da rahama. Allah ya samu a cikinsu. Allah ya ce fa zalika yawma idin yawmun asir. Wannan ranan Allah ce rana ce mai tsanani, rana ce mai wahala, rana ce da take ɗauke da masifu iri-iri. Baka ji shi Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce tabbas girgizan tashin alkiyama, Allah ya ce al'amari ne babba, al'amari ne babba. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, girgizan tashin alkiyama, yanayin firgici da rikirkicewan al'amura da za a shiga, Allah ce wani abu ne babban al'amari ne, in ji Allah. Yau mata rauna ha haɗin nan ya udu ila sa'a. Ran da za ka ga abubuwan suna faruwa, tazhalu kullu murdi'atin amma arda, kowace uwa za ta shagaltu ta gafala daga abin da take shayarwa. Kullu murdi'atin amma arda, duk wata uwa mai shayarwa za ta rabkana ta yi watsi take shayarwa. Wannan ya nuna kima da darajar uwa. Ita uwa ba rigimar da za a shiga ta manta da ɗanta. Allah ce ranar alkiyama za ta manta da ɗanta. Idan kuma aka buga misalin uwa, firgicin alkiyama ne zai sa ta manta da ɗanta, ashe kaga wani abun da bai kai haka ba, ba isa ta manta da ɗanta. E, uwa kenan. E, wani kuma abokiyar faɗansa mamansa. E, wai sun yi saɓani ne da matarsa da mamansa, mamanmu ne ba ta da gaskiya. Wai mamansu ne ba ta da gaskiya.
Sa gama lafiya.
Uwa ai ta wuce wajen, uwa ai ta wuce wajen, uwa ta wuce wajen. Ko tsuntsuwa ce kaga yadda take akan ɗanta. Ba fa matarka ba, ko babanka bai fi mamanka son ka ba. Eh. To wani uwarsa ne abin watsarwarsa, ba babu ruwansa. Ba ruwansa. Allah ya samu dace. Tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Duk wata mai ciki za ta sauke abin da ke cikinta, in ya kai haihuwa za ta haife shi, in ƙaramin ciki ne za ta yi barinsa a wannan rana. Wata nasa sukara, za ka ga mutane a buge a cikin maye, ana tafiya a gigice, wa mahum bi sukara. Allah ya ce kuma ba shaye-shaye suka yi ba, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce ta yi tsanani a kansu. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Fa kaifa tattaquna in kafartum, Allah ce to ta yaya za ku iya kare kanku daga azabar Allah in kun kafirce ma Allah? Yawman yaj'alul wildana shiba, wadda wata ini ce da take mai da jariri ya zama har da furfurarsa. As-sama'u munfatirun bihi, Allah ce sama ma tana fashewa ta tsage saboda masifar wannan ini. Kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarinsa kuma zartacce ne abin zartaswa, hakan zai faru, zai faru. Alal kafirina ghairu yasir, Allah ya ce wata ini ce da ba sauƙi akan kafirai. Duk wadda alkiyama ta tsaya a kansa yana kafiri, Allah ya tsare mu. Allah ya ce to ba sauƙi, ba sauƙi. Wa kana yawman alal kafirina asira, Allah ya ce wata ini ce da take da tsanani akan kafirai. Mudi'ina ila da yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir.
داع يقول الكافرون هذا يوم عسير.
Kafirai da su ce yau wata ini ce da take da tsanani, to tana da tsanani. To amma cikin mu'minai waɗanda suka sha kwana, Allah ya samu na cikinsu. Eh, alƙiyama za ta zo musu da sauƙi.
Wa hum min faza'in yawma idin aminun.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yahzunuhumul faza'ul akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
La yahzunuhumul faza'ul akbar. Allah ya ce wannan firgita mafi girman firgitan, Allah ya ce su bayi gigita su, baya daga musu hankali. Wata talaqahumul mala'ika, mala'iku za su tarbe su suna musu albishir, hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, yau ne ranar da aka muku alkawari za ku ji daɗi cikin alkhairan Allah. Waɗansu malamai suka ce lokacin da za a yi girgizan tashin duniya, waɗansu malamai suka ce lokacin da wuta za ta mamayi kafirai, su Allah zai amintar da su. Yana daga cikin aikin da ke sa mutum ya dace da amincin wannan ranan shine mutum ya zama yana kyautata sadakokinsa don Allah. Annabi ya ce duk wani ma'abucin infaki da sadaka yana ƙarƙashin inuwar sadakar ranar alkiyama. Ita fa dukiya ta yi rana, ta yi rana. Malam, ka sa dukiyarka a hidimar addini da hidimar bayan Allah. Kuɗi ya yi rana. Ba a hana ka yi walwala da dukiyarka ba, ka ci ka sha, ka sa sutura, ka yi abin da ya dace. Amma kar ka ɗauka taskance kuɗi kawai shine aikinka. Ka gina lahirarka, ka gina masallatai, ka gina makarantu, ka gina cibiyoyi na alkhairi. Waɗanda ba su da shi ka ba su jari, ka gina su. Ko ka mutu dai kura ta gudu da na bakinta. A za a bi masallacinka a ce a raba gado ne? Ba za a raba gadon masallacinka ba, naka ne, naka ne. To wannan ɗin shine naka, wannan ɗin shine naka. Annabi ya lissafa daga cikin abubuwan da mutum zai yi ya zama mishi sadakatu jariya. So yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau musulmai waɗanda suke da hali su tashi wajen gina gobensu, wajen gina gobensu.
Na'am.
Annabi ya ce kowa na ƙarƙashin inuwar al'arshi. Akwai wadda zuciyarsa ta manne wa masallaci.
Allahu Akbar.
Akwai waɗanda suke alaƙa don Allah. Alaƙa ce don Allah. Alaƙa don Allah ita ce wadda aka gina ta akan gaskiya, wadda aka gina ta akan gaskiya, ba wadda aka gina ta akan son zuciya ba. Kai ne da abokinka shekara kaza kuna tare a cikin hidimomin rayuwa, to zan tsakaninku da Allah kuke zaman kuma akan gaskiya. So wata ran sun yi saɓani da makwabcinsa, sai zo yake gaya maka wani ya zage ni, ya gaya mun kaza. Ya baka labari, ka ce mishi wani baka kyautata ba, ai ka fi shi ƙarfi, in akan abu kaza ne da baka yi kaza ka yi kaza ba. Ba abokantaka ba ne, ba soyayya ba ne wai duk abin da abokinka ko aminin ka ya ɗauko ka goyi bayansa. A'a, in shi ne yayi ba daidai ba ka gaya mishi wani baka yi daidai ba. Ka san wani ko taɗin matarsa ya ma abokin shi ya ce ha dama matan kan na ai muna kallon ku ne. A ba daidai ba ne. Ka tuna mishi wani bai kamata kai ma wacce haka ba. Ka dubi irin yadda iyayenta suka mutunta ka, suka kimanta ka, kaza kaza kaza.
Allahu Akbar.
Ya zama za ka gaya mishi gaskiya, shi ma zai gaya ma gaskiya, to kun zama masu faɗa ma juna. To wannan shine abokantaka na gaskiya. Al-akillau, al-akillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Masoya na kud da kud guda biyu. Allah ya ce al'akillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun, sashen su zai zama abokin gaba masashi, illal muttaqin ko muttaqun, illal muttaqin, sai waɗanda suka kulla alaƙar, Allah ya ce akan takawa da tsoron Allah. To dukkan irin waɗannan yakan zo musu da sauƙi a ranar alkiyama. Allah ya samu a cikinsu. Imani da aiki mai kyau, imani da aiki mai kyau. Ka gaskata Allah, ka gaskata manzannin Allah, ka gaskata Alƙur'ani da littattafai da Allah ya saukar, ka gaskata mala'iku, ka gaskata ranar alƙiyama, ka yadda akwai hisabi, ka yadda akwai tsayuwa, ka yadda akwai wuta, ka yadda akwai aljanna, ka yadda da kaddara mai daɗi da maras daɗi. Kuma ka tashi ka yi aiki, ka tashi ka yi aiki, kar ka kashe zuciyarka, kar ka kashe zuciyarka. Su kwanakinka ko bacci kake tafiya suke. Yanzu in karatu ne, in mun kwana a wannan ayan, in muna da nisan kwana ko bayan shekara ne sai mu dawo mu dora. To su kwanaki ba ruwansu, ko bacci kake zuƙewa suke, ko bacci kake zuƙewa suke, ko bacci kake su tafiya suke. Ba za ka tashi ka same su a inda ka kwanta ba. Eh, ko bacci kake su tafiya suke. To balle kuma a ce akan barna, akan barna kake tafiyar da su. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Alal kafirina ghairu yasir. Allah ya ce wannan rana akan kafirai, Allah ya ce ba mai sauƙi ba ne, ba mai sauƙi ba ne. Kafirai da su koka, fajirai za su koka, fasikai da su koka, babu sauƙi a cikin al'amari. Akwai inda Allah ke ambatawa cewa sukan yi fata su yi buri ina ma a mai da su ƙasa. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Da su yi burin ina ma, kafiri zai ce in zama ƙasa. Allah ya tsare mu. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin.